Shin da gaske ne waɗanda ba musulmi ba a Najeriya sun daina yawan musulunta kamar yadda muke gani a da? Kuma da gaske ne wahalar azumi yana sa su jinkirta musulunta har sai bayan watan Ramadan? Waɗannan kaɗan kenan daga cikin wasu zantuka da muke gani suna yawo a social media a 'yan kwanakin nan. Amma maganar gaskiya, a zahiri abin da muke gani ya sha bamban da irin waɗannan zantukan. Misali, duk mutumin da yake yawan bibiyan al'amura na tafsiri a watan Ramadan, musamman ma watan Ramadan da muka gama 'yan kwana-kwanan nan, zai ga yawan mutane da ke zuwa suna karɓar musulunci a inda ake gudanar da tafsiri. Kai har sai kai tunanin ma, shin anya ba a watan Ramadan ba ne mutane suka fi yawan karɓar musulunci, musamman arewacin Najeriya misali?
Wata baiwa Allah ta shigo za ta musulunta.
Akwai wata baiwar Allah za ta karɓi kalmar shahada.
Akwai wani ya zo zai karɓi addinin musulunci.
Akwai wata 'yar uwa za ta musulunta.
Ana gwada mini cewa akwai wani wanda ya zo zai musulunta. Bana Allah ya albarkace mu da samun masu musulunta ƙwarai, musamman akan zo mini da su gida. Mun samu mutane sun fi 100 waɗanda suka musulunta.
Baiwa Allah, daga ina kike?
Daga ina kike?
Daga Balanga.
Balanga.
Daga Balanga kike? Kin zo zaki musulunta bisa amincewarki da yaddarki da gamsuwarki, ba wanda ya matsa miki ko ya miki tilas ko ya takura ki. Shekara ki nawa? 25. Iyayenki sun san zaki musulunta? Sun yadda? To alhamdulillah, ba mu da matsala kenan. Zan gaya miki abin da ake shiga musulunci da shi na kalmar shahada, in fassara miki. Idan kin amince da ita, to kin shigo musulunci. Ashhadu.
Ki faɗa.
Abin da na faɗa za ki faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasulu. Kin ce na amince, na yadda, na gamsu bisa raɗin kaina da amincewa ta, babu takurawa, babu tilas, cewa Allah ta'ala shi kadai za a bauta, ba za a haɗa shi da abokin tarayya ba. Kin yadda da wannan? Kika ce kin yadda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, zaki koyi da shi wajen shari'ar da ya kawo a zahiri da baɗi ne. Kin yadda? Kika ce annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan Maryamu ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, kuma Allah ba uku ba ne. Kin yadda da wannan? To wannan shine musulunci. Me sunanki? Sunanki da yake amfani da shi na da?
Godiya.
Godiya. A wannan ai suna ne mai kyau. A ci gaba da kiranki Godiya.
Ko a canza.
Ko kin fi so a canza miki wani suna? Amma sunanki ba shi da matsala, Godiya abu ne mai kyau. Amma kina son a ciki saje ka a dinga cewa Godiya. Na'am.
A canza.
Wani suna ke so? Maryam. Ta ce a dinga kiranta Maryam Godiya. Ma'ana kenan yanzu kin zama Maryam kuma Godiya. Maryamu suna ne wanda ya zo shi kadai ne tak sunan mace da ya zo a cikin Alkur'ani. Duk sai dai imra'atun ko zaujatun, imra'atun ko zaujatun. Amma sunan mace karara a cikin littafin Alkur'ani, Allah bai kama sunan kowace mace ba sai Maryam.
Wannan kaɗan kenan da hannuna iya ɗan tsakurowa a social media. Watakila mai kallo sai ce a waɗannan ai gama garin mutane ne. To amma abin bai tsaya kansu ba kawai, har ta malaman Kirista a arewacin Najeriya na gama suna zuwa suna karɓar musulunci. Na gani a Bauchi misali, a masallacin Gwallaga, inda Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo ke gudanar da tafsiri, wani babban fasto ya zo ya karɓi musulunci a idon duniya. Ga video clip ɗin.
Shi ba za mu tambaye shi cewa wani ya matsa masa ba, dan ya fi ƙarfin a matsa masa. Ba za mu ce wani ya turo shi ba, tsoron wani ya sa, ba za mu faɗi haka ba. Mun san abin da yake karantawa ne yake ji, ya gamsu da abin, saboda haka ya zo ya bayyana kalmar shahada a gabanmu. Ɗan uwa, za ka shiga musulunci? Yawwa.
Na tambayi kaina me yasa ake yawan samun yawaitar musulunta a lokacin watan Ramadan, musamman arewacin Najeriya. To amma sai aka ce dama in baka sani ba ka tambayi waɗanda suka sani. Na tambayi ahalin zikiri, na ce musu ko me suke tunani Ya sa ake yawan samun yawaitar musulunta a watan Ramadan? Ga abin da wasu suka ce mun daga cikinsu.
To idan aka tambaya aka ce shin menene sababin da ya janyo mutane suke yawan musulunta, misali ko a Ramadan ko ma a wajen Ramadan ko ma a irin wani lokaci ne, wannan baka da wani abu ƙwaya ɗaya da za ka iya kawo shi wai a matsayin sababin da ya saka mutane suke shiga wannan addini na musulunci, sai dai kai magana akan cewa ita ko kuma shi musulunci kyauta ce da Allah Subhanahu wa ta'ala yake yi wa wanda yake ƙauna. Don haka idan Allah Subhanahu wa ta'ala yana ƙaunar bawansa, sai ya kimtsa masa shari'a, sai kuma wannan ya zama sababin shiga musuluncinsa, ya zama sababin gafarta masa abubuwan da suka gabata na daga zunubansa. So don haka da a ce wani salo ne na da'awa, to da mutane da yawa ba su bijirewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, domin shi ya zo da wannan addinin kuma ya fi kowa iya da'awa.
Za ka ga mutane in dai za ka saurara bi ainihin basira, kuma za ka saurara with an open mind, ba wai za ka sa kyama ko wato gaba da addinin ba, in dai za ka saurara da kyau, to da izinin Allah, idan Allah maɗaukacin sarki yana nufin ka da alkhairi, sai ka kakar musulunci. Shi musulunci kamar da Allah ke faɗi ne a cikin suratul An'am: faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Duk wanda Allah maɗaukacin sarki yake so ya shirya da shi, sai ya haska musulunci a cikin zuciyarsa. Wani abu za a faɗa ƙwaya ɗaya, sai Allah maɗaukacin sarki ya yi amfani da wannan kalmar, sai ta yi tasiri a zuciyar mai sauraro, sai ya gane gaskiya na wannan addini mai albarka.
Manufan wannan bidiyo ba wai amsa tambayar ko musulmi sun fi yawa a Najeriya ko ba haka ba ne. A'a, kawai ƙoƙari nake mu gani cewa da gaske ne ba a musulunta a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, kuma musamman a watan Ramadan. Wannan kaɗai ina ga ya isa ba mu amsa gamsasshiya. Amma bari mu ɗan sauka kaɗan. Su wane ne ake gani a Najeriya kamar ba sa mu'amala kwata-kwata da addinin musulunci? Su ne makwabtanmu waɗanda suke kudu maso gabacin Najeriya. To amma a ɗan shekara ɗaya ko biyu baya mun ga ashe abin ya bunƙasa ya wuce inda ma muke tunani, har an samu malami zakakuri ya tashi ya fassara Alƙur'ani da yarensu domin ya isar da addinin musulunci.
Imam Murtala is the one who translated the glorious Quran into Igbo. Imam Murtala, can you tell us how you did this wonderful job?
Alhamdulillah, assalatu wassalam ala Maulana Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, we thank Allah. Translate this Quran into Igbo language. I spent good 5 years to translate the Quran into Igbo language. So now my five Igbo scholars read the Quran. So we carry about 50 copy to Igbo land. After we share it, 24 Igbos accept Islam in Igbo land. So we thank Allah that is a light of Islam that can make Igbos to jar up to understand Islam more better than any other one. So when somebody do this kind of a work, the work of Allah is the work of Al-Jannah, is the light of Islam. Because Quran is the last testament of Allah. It's a word of God that didn't have any contradiction. So we thank Allah that this Quran has become true. So may Allah reward us. Today we thank Almighty Allah that is the day of the launching of this Holy Quran translation in Igbo language.
Zan so mu karkare wannan bidiyo da saƙon malaman nan ga 'yan uwansu malamai da kuma ɗaukacin al'ummar musulmi, ni da kai.
Eh, alhamdulillah, ana tafsiri sosai a masallatai kusan duk shekara, amma ni sai ina gani kamar inda ake zaunawa a tsara a tura malamai lungu da tsako garuruwa a lokacin Ramadana, inda za a yaka ko da sau biyu ko sau uku ko sau huɗu a shekara. Me hikimar haka ne a tunanina shine kullum baƙo in zai je gurin baƙunta zai muraja'a, Zai muraja'a saboda bai san suwa zai je tarar a wajen ba, bai san wa'anne irin mutane zai je tarar a wajen ba. Saboda haka dole ya muraja'a ya san abin da zai faɗi musu. To hakan zai taimaki al'umma, zai sa ka ga al'umman tana canjawa rapidly. Hakan zai taimaki al'umma gurin, domin wanda ya saba maka a gida, la'alla ka saba jin maganar shi, ka saba jin irin usulubinsa. Amma idan bako ya zo, zai zo maka da wani usulubi na daban, zai zo maka da wani tunani. La'alla kai kana wani guri ne, shi kuma yana wani waje. La'alla ƙalubalen da yake wajen shi, kai ba wajen ka. To kaga nan gurin in ya zo zai sharing experience da yake da shi gare ka. To hakan zai taimaki al'umma ƙwarai. Ni a tunanina kenan. Na kira ga iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu na addini a duba wannan abin in mai yiwuwa ne.
To daga cikin abin da ya kamata a ce ana ba wa himma wajen tara muhimman bayanai su ne lokacin da mutum ya zo masallaci, galiban ma ko liman yana huɗubar Juma'a ko kuma lokacin da ake tafsiri, za ka samu idan mutum ya zo, wani liman ɗin yakan ɗan iya tsayawa ya saurare shi, ya bashi kalmar shahada, sai ya ce da 'yan uwa ɗalibai ku ɗauke shi ku ci gaba da koya masa addini. Wani kuma idan yana karatu shi ma zai iya bawa wanda ya zo musulunta kalmar shahada, sa'an nan daga nan ya ce 'yan uwa ɗalibai su ɗauke shi su ci gaba da koya masa abin da ya shafi harkokin addini. To gaskiya wani liman ɗin daga nan in ya sauka ya gama da wannan ƙadiyya, ba zai sake dawowa ta kan wannan wanda ya tuban ba. To abin da yake da kyau ga limamai su rinƙa yi shine zama da mutumin da ya musulunta, a yi doguwar tattaunawa da shi, a san sababin da ya saka ya musuluntan da kuma abin da ya ƙara jawo hankalinsa har ya ga musulunci ya burge shi kuma zai shiga cikin wannan addinin. Wani cikin kalmomi ɗaya biyu zai wahala iya baka amsa, amma lokacin da ka ɗan tura shi cikin hira ana tattaunawa, zai baka amsoshi masu gamsarwa. So wannan ita ce takaitacciyar shawara ta ga limaman Juma'a da kuma mutanen da ma dai ake zuwa ake musulunta a hannunsu. Sa'an shawara ta ga mutanen da ga sauran al'umma, ragowar mutane bayan malaman da suka ba da kalmar shahada, shine yana da kyau, kuma ni shaida ne, na gani kuma na sani, musamman a cikin garin Kano, gaskiya ne idan mutum ya musulunta ana ƙoƙarin kyautata masa sosai, kuma wasu ma sukan ɗauki nauyin wasu daga cikin al'amuran rayuwarsa. To amma kuma a wani ɓangaren wasu lokutan ana iya samun waɗanda suke ƙyamatar su ko kuma waɗanda suke tsangwamar su, wanda maganar gaskiya wannan kuskure ne. Tare da cewa an tuhumi wasu da cewa suna zuwa su musulunta ne, in suka musulunta aka yi musu goma ta arziki sai su koma kuma su sake kafircewa. To wanda ya musulunta ya kafirce ba ka da yadda za ka yi da shi, amma wanda ya bayyana gaskiyar musuluncinsa to bai kamata kuma a tsangwame shi ko kuma a yi masa mummunar mu'amala ba. Mu dai za mu yi aiki da zahirin abin da ya bayyana, abin da ya ɓuya kuma a cikin zuciyarsa na Allah ne. Don haka yana da kyau mutane su ba da su rinka taimakawa irin waɗannan mutanen, kuma su rinka jawo su a jiki suna jin 'yan uwansu ne, domin shi wannan haka tsarin musulunci ya taso tun a lokacin sahabbai. Idan mutum ya zo ya musulunta, yadda suke ƙaunarsa kuma da yadda suke jansa a jikinsu.